Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wallaili idha yaghsha, ina rantsuwa da dare a lokacin da take lulluɓuwa. Wan nahari idha tajalla, da yini a lokacin da take bayyana ta. Wa ma khalaqa dhakara wal untha, da abin da ya halicce namiji da mace. Inna sa'yakum la shatta, lalle ayyukanku mabambanta ne. Fa amma man a'ata wattaka, amma duk wanda yayi kyauta kuma yayi takawa, wato ya ji tsoron Allah, wa saddaka bil husna, kuma ya gaskata kalma mafi kyawu, fa sanuyassiruhu lil yusra, to za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga samun sauƙi. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda yayi rowa alhali ya wadata, wa kadzdzaba bil husna, kuma ya karyata kalma mafi kyawu, fa sanuyassiruhu lil usra, to da sannu za mu sauƙaƙe masa ga tsanani. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi komai ba a lokacin da ya gangara a cikin wuta. Inna alaina lal huda, lalle shiriya tana kanmu, lalle bayyana shiriya tana kanmu. Wa inna lana lal akhirata wal ula, kuma lalle lahira da nan duniya tamu ce. Fa anzartukum naran talazza, saboda haka na yi muku gargaɗin wata wuta mai ci balbal, mai babbaka. La yaslaha illa al-ashqa, babu mai shiganta sai wanda yake mafi shakiyi. Alladhi kazzaba wa tawalla, wanda ya karyata kuma ya juya baya. Wa sayujannabuha al-atqa, kuma da sannu za a nesantar da mafi tsoron Allah daga ita. Duk mai takawa Allah zai nesanta shi daga ita. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake bayar da dukiyansa yana tsarkaka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani ɗaya a gun Allah wanda za a saka masa da wata ni'ima mafi girma illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, face neman yardan ubangijinsa mafi ɗaukaka. Wala sawfa yarda, kuma da sannu zai yarda ya gamsu.